Nigeria. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa saƙon ta'aziyya ga gwamnati da mutanen jihar Zamfara bisa harin da 'yan ƙunar baƙin wake suka kai a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, tare da kashe mutane da dama. A jawabin da kakakin shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya fitar ranar Lahadi a Abuja, Buhari ya yi Allah wadai da kai harin da aka yi tare da bayyana yin hakan a matsayin rashin imani da rashin tausayi. Rundunar sojin rukuni na 26 ta gudanar da wani atisaye a ranar Asabar, inda har ta fafata da wasu mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da suka kai musu hari wato kwanton ɓauna, domin tabbatar da ababen hawa sun ci gaba da zirga-zirga da jigila a dukkan titunan da ke faɗin jihar Borno a yankin a arewa maso gabacin ƙasar. Rundunar sojin haɗin gwiwa na ƙasashen yammacin Afirka masu fama da matsalolin tsaro wato MNJTF ta ce mayaƙan Boko Haram da a yanzu ke kiran kansu da suna ISWAP na fuskantar koma baya mafi muni a cikin watanni 6 kacal. Kakakin rundunar haɗin gwiwar ta MNJTF, Kanal Timothy Antigha, a gaba da shirin ya ce a ci gaba da shirin matakin da suke ɗauka na Operation 'Yancin Tafki na murƙushe wato muradan Boko Haram a ranar Juma'a sun hallaka mayaƙan 42 tare da ƙwace tarin makamai daga hannayensu yayin wani farmaki da suka kai musu a Doron Naira da ke tsibirin tafkin yankin Chadi. Tsohon shugaban ƙasar Benin Boni Yayi a ranar Asabar da ta gabata ya tsallaka zuwa ƙasashen waje da nufin neman magani bayan ya share kusan watanni 2 a tsare bisa umarnin hukumomin ƙasar ta Benin. Wata majiya daga ƙasar ta ce an janye jami'an tsaro daga harabar gidan tsohon shugaban ƙasar wato Boni Yayi. A ƙasar Ghana, babban jami'in gudanarwa na ƙungiyar NCEMA East wato NCEMA East, Mr. Frank Okpenyin, ya ce a ranar Lahadi gwamnati ta san muhimmancin rawar da Majalisar Wakilai ta taka a cikin tsarin sulhu, kuma za ta ci gaba da ba da goyon baya akan hakan. Kuma ya umarci mambobin majalisar da kada su yi watsi da dokar bisa ƙoƙarin da suke yi a ci gaba da bunƙasa al'amuran mutanen ƙasa. Za ku ji cewa a ƙasar Liberia, ƙasar Sin za ta zuba dala biliyan 60 ga ƙasashen Afirka guda 53 da suka haɗa da ƙasar ta Liberia don gasar fasahar zane da za a gabatar a ƙasar ta China. Kuma ta wakilta ƙungiyar kasuwancin Liberia wato LIBA da ta kasance ɗaya daga cikin ƙungiyoyin kasuwancin na waje. Ƙasar ta Sin ta tanadi masauki da cibiyar gudanar da gasar don mahalarta. Gwamnatin ƙasar Liberia ta yi kira ga 'yan kasuwa da su shiga wannan gasa don wakiltar ƙasarsu. A ƙasar Mali za ku ji cewa kocin Mali Hamari Toure ya ce yana da tabbacin cewa Eagles za su taka wasa fiye da tsammani a gasar cin kofin Afirka ta shekara ta 2019 duk da cewa ba a san su ba. Amma kafin gasar Mali ta fara buga wasar da EE Game tare da ƙasar Murtaniya. Rainiers ya wallafa a shafinsa na yanar gizo cewa an ɗauke sunansa a wasan ƙarshe na AFCON na shekara ta 2019, amma 'yan wasansu za su cancanci su tafi wannan gasar ta Misira kuma za su yi nasara ba tare da wata shakka ba. A ƙasar Kamaru za ku ji cewa shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya tare da matarsa sun bar ƙasar ta Kamaru Don kai ziyara a ƙasashen Turai. Wannan dai shine karo na farko da shugaban ƙasar ta Kamaru Paul Biya ya wato kai ziyara tun bayan watan Disamba na shekara ta 2019, lokacin da ya je birnin Beijing domin taron kolin ƙasar Sin ta Afirka a yayin gayyatar shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Paul Biya ya ce yana tsammanin zuwa Rasha a watan Oktoba don halartar taron ƙungiyar Rasha da Afirka. An gano wasu makamai a kan ababen hawan bada agaji a Pinyin na arewaci yammacin ƙasar Kamaru. A makon da ya gabata, gwamnatin ƙasar Kamaru ta tura sojoji fiye da guda 50 don ba da agaji ga yankin arewa maso yammacin ƙasar da nufin taimakawa waɗanda ke fama da matsalolin rikici. A ƙasar Sudan za ku ji cewa shugaban kwamitin siyasa kuma kakakin majalisar dakarun soji, Janar Shamsuddin Kabbashi, ya jaddada goyon bayansa ga majalisa kan haɗin kai da ba da tsaro a ƙasar ta Sudan, kuma ya sake yin maraba da manufofin yankuna don gabatar da wakilinsu ga kwamitin sulhu. Har yanzu a ƙasar ta Sudan za ku ji cewa shi ma mataimakin shugaban kwamitin siyasa na majalisar, wato Yasir Al-Atta, ya ce a lokacin wani taro da aka yi a jiya a fadar shugaban ƙasar, yana mai cewa maganar gaskiya bisa amana, ƙasashen Saudi Arabia da Dubai ba su saka mana wani sharaɗi akan abun da ya shafi siyasa ko tsaro ko saɓani ba, face ma ƙasashe ne masu gaskiya da suke ƙoƙarin taimaka mana tare da taimakawa 'yan ƙasa ba majalisa kawai ba. Kuma ya tabbatar da cewa Saudi Arabia da ƙasar Masar sun taimaka wa ƙasar ta Sudan ba tare da wani rubutaccen sharaɗi ba. Shugaban Majalisar Dakarun Tsaro Abdul Fattah al-Burhan ya ba da umarnin kafa kwamiti mai girma don daƙile ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai don samun zaman lafiya bisa ga ƙa'idojin doka ta yau da kullum. Kwamitin mataimakin shugaban ƙasa Muhammad Hamdan ne ya jagoranci kwamitin. Za ku ji cewa a ƙasar Indonesia da sanyin safiyar yau ne aka samu aukuwar girgizar ƙasa mai ƙarfin ɗigo 7.3 a yankin gabashin Indonesia. Masana binciken ilimin lissafi a Amurka sun ce kafar watsa labarai ta Agence France Presse ta ce girgizar ƙasar ta faru a kudancin tsibirin Ambon mai zurfin nisan kilomita 218 daga teku. A ƙasar Amurka za ku ji cewa sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga Lesbon don ƙauracewa tashin hankali a yankunan ƙasashen Larabawa biyo bayan rikicin da ke neman ɓarkewa tsakanin ƙasar ta Amurka da kuma ƙasar Iran a kwanakin nan.